Muna gode masa, muna neman taimakonsa. Wannan huɗuba tamu tana magana akan karatowar wata azumi, mai dace musulmi ya tattali zuwa gare shi. Hakika Allah maɗaukakin sarki ya keɓe wannan wata na Ramadana da yake bai wuce kwana 7 ko 8 ga shigowarsa. Allah maɗaukakin sarki ya keɓance wannan wata da falaloli da fifita, ya fifita shi akan sauran watannin shekara. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarkoki ciki ne masu yawa. Allah maɗaukakin sarki ya keɓance wasu ɗansu ayyuka na ɗa'a wanda Allah maɗaukakin sarki yake son aikata a cikin wannan wata, da kuma yawaita wa'annan abubuwa, dukkanin za su kasance kusanta ne zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, ga bawan Allah maɗaukakin sarki idan ya aikata su. Saboda haka muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya wannan ni'ima, ya fifita mu ga dukkanin al'ummomin da sun kauce gabaninmu, da ya muna baiwa da wannan wata da kuma dare guda a ciki ne, wanda yake wannan daren guda yana daidai da shekara 83. Allah maɗaukakin sarki ya fifita wannan al'umma akan sauran al'ummomin da sun gabata. Hakika na shaida tabbaci Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam bawansa ne ko manzonsa ne. Ya al'umma musulmi, ku ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, kuwa Allah maɗaukakin sarki da'a ga dukkanin abin da umarce ku. Ku gode ma Allah maɗaukakin sarki akan baiwar da ya yi muku da tattali wanda ya yi muku a cikin wannan wata mai girma, na waɗansu matakin ne da Allah maɗaukakin sarki ya yi muku baiwa da su a cikin wannan wata. A cikin wannan wata za ka cimma zukatan waɗansu mutane sun gyaru, waɗanda yake in dai ba cikin wannan wata ba, za ka cimma waɗanda mutane suna dumu-dumu da zunubai, suna dumu-dumu da aikata ayyuka waɗanda ba su dace ba. Amma a cikin wannan wata za ka cimma da ɗai in an ce maka wani na wancan, kai sai ka yi musu. Saboda mi? Cikin wancan wata irin abubuwan da suka aikatawa sun ɓaci, amma yanzu cikin wannan wata sai ka cimma ya gyaru, ya koma salihi, kamar da ɗaya bai taɓa aikata wancan. Sannan wata harrakar mashaa'ir fiyada fin nufus, za ka cimma a cikin wannan wata rayuka sun motsa akan zuwa aikata ayyuka na ɗa'a zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Kowa na kwaɗai a ce ya aikata ayyuka masu girma a cikin wannan wata. Sannan kuma cikin wannan wata, wata ziƙul majallati sharri fil majtami'at, za ka cimma duk waɗansu wurare da aka keɓe domin aikata waɗansu abubuwan da ba su dace ba, za ka cimma waɗannan wurare duk an ruhe su, an bari. Saboda mi? Alfarma ta wannan wata, kowa bai buƙata a ce cikin wannan wata ga abin da ya aikata. Wa taqal muslimina darsan, sannan za ka cimma wannan wata ya ba musulmi darasi wanda yake cikakke. Za ka cimma musulmi wato soyayya da kuma yan uwantaka ta dawo musu. Za ka cimma musulmai sun haɗu wuri guda, komi nasu ya koma guda, kalmar su ta koma guda. Saboda ni? Alhorma wannan wata. Za ka cimma an samu albir wasila wal hanan. Cikin wannan wata za ka cimma ayyuka na da'a sun yawa, za ka cimma sada zumunta ya haɗu, za ka cimma soyayya ta ƙaru tsakanin musulmi. Saboda ni? Wannan wata da aka yi. Sannan za ka cimma a cikin wannan wata an samu tsarki, wato mutane sun gyara ɗabi'unsu, za ka cimma sun gyara jikunkunansu. Saboda mi? Wato wannan wata yana tsarkake mutane daga zunubansu. Cikin wannan wata Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake kwadaitar da mu cewa mi? Duk wanda wannan wata ya kama har ya hita bai yi abin da ya samu gafara ba daga wurin Allah maɗaukakin sarki, to wannan ya taɓi, ya hasara babba. Saboda haka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya kwadaitar da mu cewa mi? A cikin wannan wata Allah maɗaukakin sarki kowane dare yana ɗayatar da mutane daga wuta, cewa mi? Su ba ɗan wuta na ba, ba sai an faɗa musu ba, kamar yadda an kai al'asharatul mubashirin bil janna, cewa su an sanar da su cewa lalle su ƴan aljanna ne. To kai Allah maɗaukakin sarki zai sanya ka cikin waɗanda ƴan aljanna, amma kai baka sani ba. Saboda mi? Cikin wannan wata ka kama kanka da abin da bai dace ba, ka riƙe abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya ce maka aikata. Saboda mi?
Almahasin af'ali, ayyuka kyawawa ka riƙe, wa makarimul hisali, da abubuwa waɗanda suke ɗabi'u managarta. Ma'ashar al-ikhwa, ya ku yan uwa, wa inna min ajli hadhihi al-munasaba zamanin, haƙiƙa saboda wannan munasaba, wannan wata, wato an sanya lokaci wa azamu qadaran, wannan lokacin da an ka sanya wato yana da tsado sosai. Wa adaha asaran ma na'ishuhu min ubqi hadhihi al-ayyam al-mubaraka, wato samun mu da Allah madaukakin sarki mana baiwa da samun wannan wata da attahe, wanda yake wata ne mai cike da albarka, wanda yake wata ne cikin watannin shekara babu watan da ya kai gare, yana da walayali zurrun masalisa, da kuma darere da aka gare shi, wa'annan darere da aka gare shi wato suna da haske sosai, suna ɗaukaka wurin Allah. Fi shaharar karimi, dukkaninsu a cikin wannan wata mai girma. Mu sani hakika tabbat Allah maɗaukakin sarki ya muna baiwa a cikin wannan wata mai yawa. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana kwadaitar da mu sai ce mi: man sama ramadana imanan wa ihtisaban, duk wanda ya azumci watan Ramadana yana da imani fa, yana da imani, sannan kuma yayi domin neman lada ga Allah madaukakin sarki. Kaka irin na ɗariƙa, ina bautata wa Allah haka nan dai ba don lada ta ba don tsoro ne ba, illa dai kawai don ya halicce ni. Kakkai wannan. Saboda mi? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam sai wa'annan abubuwa guda biyu, cewa mi? Imanan wa ihtisaban, sai ka hada cewa kana da imani sannan kuma wa ihtisaban, kana kwaɗayin lada wurin Allah madaukakin sarki. Wanda ya wannan, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ce dukkanin abin da ya aikata na zunubai ne Allah madaukakin sarki ya gafarta mai su. Wa man qama ramadana, wanda yayi tsayuwa cikin dare yana ibada, tahajjud ko kuma tarawihi, kaka dibi cewa a wai da an fara tare da kai ba kai ƙarshe ba sai ka tsere ka tahikka, kana dibin cewa kai abin da an kasa sharadi limanin nan da ka bi ka bari sai an gama sallolin nan tare da kai, babu wata sauran abin da za ka raga cikin dare. In ka raga ba da hila ba ka san ka isuwa in wani abu za ka yi, amma dai nan da ake ciki to ka tabbatar da an cika tare da kai. Saboda ga sharadi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ce mi: man qama ramadana, wanda ya tsayuwa sallolin da aka yi cikin Ramadana imanin wa saban, yana cike da imani ne kuma yana kwaɗayin lada, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, duk abin da ya gabata su na zunubai ne Allah madaukakin sarki ya gafarta mai wannan zunubai. Wala qad jahila aqwaman haqiqatu siyam, wato daga cikin mutane akwai wanda sun ka jahilci menene haƙiƙanin azumi. Da yawa daga cikin mutane sun jahilci wannan. Faqassaruhu alal imsaki an at-ta'am wa sharabi, sai sun ka takaita kalmar azumi akan cewa wai zaka kame kawai akan cin abinci da kuma abin sha, sauran abubuwa sai an ka bar su haka ne. Fatara ba'dhum, sai kaga sashen mutane la yamna'uhum sawmuhum min al-itlaq al-lisan, zaka cimma azumin su bai hana su su saki harshe haka nan su kama maganganu wanda ba su dace ba, ba da sauransu, da kalle-kalle abin da bai dace ba, shi wahal da idanu ne ga banza. Wai wani ma abin da yaka ɗauka, ai shi in ya kama tashar ne ya kama kallonta, wallahi sai ini ma ya ƙare ma bai sa abin da ake ciki ba. Wallahi kayi wahalar banza da dan ba shi an ka saka ba. Tsakanin wannan kalmar da cewa mi ka kame akan cin abinci da kuma shan abin sha, banda wannan harshen ka ka kame shi akan faɗin abin da bai dace ba, idanuwanka ka aza su akan irin abubuwan da ya dace, balantana alloba harshe da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa wani mutum sai ya ga kai ne cikin jahannama ya koma dibin mai kawo shi wuta. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce harshe kai kawo ka. Saboda mi? Harshe wato gabata mai muni mai guba, wanda yake zaka cin masashi daga cikin mutane wa alwuqu'u fil giba, sun afka a cikin gigara giba, a kama cin naman wani, wani kaza kaza, wani yayi kaza, wani kaza, ba abin da yake illa kan haka. Wannan mima da annamimanci, hada fada, ka ɗauki maganar wannan ka kai mu wancan, da wal kadhib da ƙarya, wal buhtan da ƙirƙirin ƙarya, ka ce wani kaza shi kai, wani ya kaza, wani ya kaza da sauransu, idan abubuwan da muke ciki. Yattaqa fi dhunub wal isyan, zaka cimma wannan mutum ya afka ya kada kai ne a cikin zunubai masu yawa da kuma sabo mai yawa. Wa qad akhraj al-Bukhari fi sahihi, haqiqa Imam Bukhari ya hitar da hadisi a cikin littafinsa, annahu sallallahu ta'ala alaihi wasallam qala, haqiqa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce: man lam yada' qawla az-zur wal amal bih wal jahl, haqiqa tabbat duk wanda bai bar magana ta ƙarya ba, magana banza, Wal amal bihi, da kuma aiki da wannan maganar, wal jahal, da aikata ayyuka na jahilci, falaysa lillahi haja. Allah madaukakin sarki bai da buƙata, bai so, bai buƙata, fi an yada ta'ama wa sharaba, akan cewa wai shi bar cin abinci ko kuma shi bar shan abin sha, shi yanzu azumi shi kai. Wa'annan abubuwan in dai bai hada su tare da azumi ne ba, to ya sani Allah madaukakin sarki bai da buƙata a ga azumi ne, shi sa aikin da yake aikin banza na yake. Walillahi darul qa'il, wani mai hikima ya ce, idza lam yakun fi sam'i mannan tasawuni, idan zan jinka baka tsare shi ba akan komi sun kake ka jiya wanda ya dace da wanda bai dace ba. Wa fil basara gaddun wa fil mantiqi sumt, cewa mi ganinka baka rince shi ba akan dibi abin da yake haramun, haka ma jinka haka kake da ya buɗe baki da yin wasu maganganu ga abubuwa wasu dace ba. Ka ga mi ka ɓata harkokinka da azuminka. Sai ce mi fahizi idan min saumi ju'an wa zam'an. Wannan lokacin wannan azumin da ni ban da rabo ciki ne domin ya lalata komi, ban da rabo illa kawai yunwa da kishirwa da na sha ciki. Fa in qulta i sumtu, in na ce in ni sumtu, cewa ni na azumi yauman, cewa na azumci wani ini, ya ce mi ka ce ba ka yi azumi ba, saboda mi dukkan abubuwa sun lalace. Ikhwatal Islam, ya kuma yawa musulmi, ya hillu bina shahrul mubarak, ga mu wata mai albarka mai girma yana kusatowa gare mu. Wa ummatuna al-islamiyya la zalat tu'ani jur'at al-uzma, ga al'umma mu ta musulunci har yanzu muna cikin matsala, muna cikin rauni wanda yake rauni babban rauni mai girma. Wa ta'ayushul masa'ib al-kubra, muna kewaye da matsaloli waɗanda suke masu girma waɗanda suka kewaye mu fi buldanina, a cikin waɗannan garuruwa namu. Ka dibi waɗannan garuruwan namu wanda suke a halin da muke ciki yanzu, muna cikin matsaloli masu yawa. Min gharatil lusus, na kawo hari na ɓarai masu sata, wal qatala, ko masu kashin mutane, muna cikin wannan matsala. Fi kulli layl wa nahar, a cikin kowane dare da wuni muna cikin waga matsala. Ya za mu yi? Ga abubuwa da dama da Allah maɗaukakin sarki yake son ma'aikata a cikin wannan wata. Tarawih ya za a yi? Wani mataki za mu ɗauka kamin waɗannan 'yan kwanakin da sun ka wuce mu haɗa ciki ne, mu san wani mataki na za mu ɗauka, saboda mi tarawihin nan za ta buwaya. Akwai matsala wanda yake wannan matsalar sai an dibi ya za a yi kanta. Banda wannan akwai wa'azuzzuka da ake gudanar suwa, al'umma su taru su saurari littafin Allah maɗaukakin sarki, su saurari risala babba wadda ta hito daga wani mahalicinsu, su saurari abin da Allah maɗaukakin sarki yake so su aikata da abin da ba su so aikata. Alhali kuma ya za a yi? Muna kewaye da matsaloli saboda waɗannan mutane. Banda wannan akwai abubuwa da dama wanda ake buƙatar kai matsayinka musulmi ka aikata cikin dare da wuni, alhali kuma ga musibobi sun kewaye mu. Amma mi kuma wasammatul hukuma an iqla hadha al-amr, gashi hukuma ta yi shu, ta kama bakinta akan ta dakatar da wannan al'amari, ta cire shi daga al'umma musulmi. Abun ya gagara. Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya kawo mana ɗauki, Allah shi mana maganin wayannan mutane. Hakika tabbat, ‘yan uwa musulmi, wato farin ciki na wanda yake babba mai girma, ta'ishu hadhihi al-ummatul islamiyya fi hadhihi al-ayyam, wa'inda yake al'umma ta musulmi take jin daɗi ne a cikin wa'innan kwanaki. Fa hiya iradatu dawratun jadida min duwar al-falak, na cewa mi wa'innan watanni tun shekarar ta gabata, wannan wata ya zo ya wuce muna dibin abubuwan da sun kai faru ciki ne, wannan ya zo ya wuce shi muna dibin abubuwan sun kai faru ciki ne. Waɗansu ba su yi azumi ba cikin wa'ancan watanni sun ka gabata, amma yanzu an kawo watan da ya kamata a ce mutum shi azumi, shi abubuwan da Allah maɗaukakin sarki yake son shi aikata, amma mi kuma ga matsaloli sun zo sun kewaye mutane. Tamurul ayyama wa tamdi shuhur wa yahillu bina hadha al-mawsim al-karim. Wa'annan watanni sun ka wuce su sun ka kawo mu mu haɗu da wannan lokaci mai karimci da wannan wata mai girma. Wannan gashi lokaci yayi na cewa mi akwai abubuwan da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu, ya karantar da mu cewa mi Idza jaa Ramadan futihat abwabul janna. Idan Ramadan ya zo, dukkanin ƙofofin aljanna sai a buɗe su. Wa ghulqat abwabun nar, a rufe ƙofofin wuta. Wa suffidat shayatin, sannan shaidannu wa'inda yake ba su bauta wa Allah, saboda ko su kansu kala kala ne. Akwai aljanin da yana sallah, yana azumi kamar yadda kai ma kakai. Akwai wanda shi bai sallah bai komi. To ire-iren wa'annan, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce za a kame su a daure, suna cikin maruruwa. Saboda haka mu dibi wannan lokaci mai girma, mu dibi abubuwan da Allah madaukakin sarki mana baiwa da su na cewa mi fi Ramadana tahajjud wa tarawih. A cikin wannan wata akwai tahajjud, akwai tarawih, akwai zikirori da tasbihi cikin wannan wata. Sannan ana son ka yawaita karatu Alƙur'ani da salloli, sannan wajudin da kyauta, baiwa, kai ta ɗiba kana basuwa, wa sadaqatin, da sadakoki ga sunan. Saboda kyauta tana da bambanci, sadaka na da bambanci. Wani shi abin da ya ɗauka dukkanin su gudana, ba su da wani bambanci, suna da bambanci. Saboda mi? Kyauta kana yin ta ga yan uwanka, duk abin da ka ɗauka ka ba wani ɗan uwanka kyauta ta kai. Amma sadaka ina aka yin ta? Wanda a gehe baka da zumunta da shi, shi wannan ka ɗauka ka bashi sadaka ta kai can. Saboda haka mu kula da wayannan. Wani zaka cimma shi bai ma sadaka illa dai kawai duk abin da yake kyauta ta shi kai. Allah ya sauƙi, Allah ya gane da su su gyara. Saboda haka cikin wannan wata, yayan uwa, a yawaita sadaka, a yawaita kyautat, sannan da zikirori wa da'awatin, da kuma kira zuwa ga musulunci. Sannan dukkanin abin da yake matsala wanda aka ga dan uwa ciki ne, to Allah a taimaka a kakkaɓe mai wannan matsalar da yake cikinta. Ya ku musulmai, idan ya zan ɗaiɗaikun musulmi suna haɗuwa wuri guda su gabatar da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce su aikata, to ga ƙaƙa da go'an da suke su gari na ɗungurungum gaba ɗai su haɗu wuri guda. Saboda mi? Da tajdid ma'alimin imani, domin in sun haɗu wuri guda sai su tuna ga abin da ya gabata na cewa mi musulmin da sun ka gabata haka sun kasance suna yi. Ka dibi irin rayuwar sahaba, irin yadda suka yi. In azumi ya kusato, irin halin da ake cikin yanzu, suna cikin murna, suna cikin jin daɗi. In kuma an ka zo kuma zuwa ƙarshen Ramadana, waɗansu su za su kama kuka, suna baƙin ciki cewa mi wata mai alhurma, wata maɗaukaki zai tafi shi bar mu, suna jin zafi akan haka. Amma ka dibi irin yadda muke ciki, wani wallahi za ka cimma wai shi gaba ɗaya ma ƙasan ma zai bari, saboda mi? Zafi ake ciki, ana cikin masifa, ana cikin abubuwa da dama. Wani sai shi koma inda ma ba azumi, wancan zai zamnawa sai azumi ya wuce sannan ya dawo tare da ku zamna, saboda mi? Bai iya azumi. Allah ya sauke. Saboda haka cikin wannan wata ana buƙatar cewa mi al-islah ma fasada min al-ahwali, a gyara abubuwan da sun ka lalace na halulluka na mutane. Wa ilajin majidin, kuma azumi wato magani na wanda yake mai ƙarfi min adwa'in, daga cikin abubuwa. Akwai wani rashin lafiya wanda in ya kama ka ba abin da za ka yi sai azumi, sai ka azumi sannan shi warke. Saboda wannan ƙwayoyin halittar matuƙar kana ci abinci su kuma ba su mutuwa, amma da kayi azumi sai ka cimma ƙwayoyin halittar gaba ɗaya sun mutu. Abinda suke ci sai ka ci sannan su ci. Abinda a cikin jikinka ba abinci na ba gare su, amma kana yin azumi su ko tabbata su mutu. Saboda haka ya kama da cewa mi magani na wanda yake mai ƙarfi. Fa inna shahrun mubarakun mubarak huwa al-fatratu ruhiyya, wato shi azumi lokaci na na rayuwa, allati najidu fiha hadhihi al-ummatu fursatan li islahi awda'iha, wanda yake wannan al'umma za ta samu inda ta yi damage ta gyara cikin wannan wata. Saboda haka a tashi da zikirori da roƙon Allah madaukakin sarki akan irin halin da muke ciki yanzu, da yake lokaci ya riga ya gabata, kuma ga sauran hudubar. Haka ina roƙon Allah madaukakin sarki ya muna muwafaka a cikin wannan wata, ya sanya mu daga cikin waɗanda zai ɗaya wuta. Allah madaukakin sarki shi muna baiwa da aljanna ta mai ɗaukaka. Ya Allah, muna roƙonka dukkanin abin da kawwa annabinka Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam baiwa da shi, Allah madaukakin sarki muna roƙonka muna baiwa da shi. Ya Allah, muna roƙonka dukkanin abin da ka kare annabinka Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam da shi, ya Allah muna roƙonka ka kare mu. Allah madaukakin sarki muna roƙonka ka zaunar da wannan al'umma ta mu lafiya. Allah madaukakin sarki muna roƙonka ka mana ɗauki. Ya Allah ka mana ɗauki. Ya Allah ka gyara mana dukkanin abin da muke cikin matsala.
Ya Allah, duk wanda ya ce ba mu kwanta mu huta, Allah maɗaukakin sarki ka sanya abinci ne zan guba gare shi. Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda ya ce bai bari wani al'umma ta zamna lahiya da hannu ne ko da magana ta yi ko da wata dubara ta shi, ya Allah madaukakin sarki ka sanya mota ta da shi ka shiga da mazamna ta kujera ta da shi ka zaba kanta da abinci ne, Allah madaukakin sarki ka sanya su kasance guba gare shi. Ya Allah, ka sanya iyali ne su kasance makiya gare su zan sanadiyya ta. Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka wani al'umma ta muka gyara mana ita. Allah ka sanya mu daga cikin wanda zaka yanta a cikin wannan wata. Allah ka gyara mana ƙasar mu. Ya Allah ka gyara mana ƙasar mu. Ya Allah, kada ka bari ta lalace. Ya Allah, kada ka bari ta lalace. Ya Allah, ka kawo mana ɗauki ga local government ɗinmu da garuruwan mu. Ya Allah, ka kawo mana ɗauki local government ɗinmu da garuruwan mu. Ya Allah, muna roƙonka, Allah madaukakin sarki, muna roƙonka tsohon kushewa ta musulmi da ta yanzu da marasa lahiyar mu, ya Allah madaukakin sarki ka ba su lafiya. Allah madaukakin sarki ka kaddari su kanta karukan su lafiya da marasa lafiya mu, Allah madaukakin sarki ka ba su lafiya. Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka ka ba su lafiya. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها واجعلنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا يا رحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشركين وانصر المجاهدين في كل مكان يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم قوي أمراءنا، اللهم قوي أمراءنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، وعلماءنا، وثبت أقدامنا الإسلام بالإيمان يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم. A daidaita ko da a daidaita. Sannan ga shi an kawo ƙarshen amsa kuɗin marayu da aka amsa wani masallaci. Yanzu ƙarshe abin da ake fata ake bara, kowane ya tabbatar da cewa ya samu abin da ya yi kyauta da shi, ya yi sadaka, saboda me? Ya samu sakamako wurin Allah madaukakin sarki. Ana kira in an gama sallah, Allah madaukakin sarki ka kowa ya taimaka da abin da aka yi. A daidaita.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
سمع الله.